Mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba.
A bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu bibiyan mu a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, kafin mu je hutu na rabin lokaci, idan ba a mance ba, mun yi bayanin waɗannan ayoyi da muka karanta. A yanzu za mu yi bayanin wato wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidin su da bambance-bambancen riwayoyin guda biyu. Da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi. Anan ya ɗinnan maddul ja'iz ne, kamar yadda muka yi bayani a shirin da ya gabata, cewa duk inda aka samu almaddul ja'iz a wajen Hafsu almunfasil, ana kiransa munfasil saboda harafin madda yana zuwa a ƙarshen kalima, sannan hamza ta zuwa a farkon kalima, shi yasa ake kiransa munfasil, wato ɗan rababbe. Saɓanin almaddul wajib, a wannan kalmar ya ayyuha, asalin kalmar ya linnida, wato kira, daban take, sai ayyu daban take. Kun ga idan muka ce ya, mun samu alif ta zo ƙarshen kalima, sai ayyu hamza ta zo a farkon kalima. To kun ga harafin madda ya zo a kalma daban, hamzan karan kanta ta zo a kalma ta daban, shi yasa ake kiransa munfasil. Ana kiransa ja'iz saboda a wasu riwayoyi mutum yana da fuskoki, in ma yayi biyu ko yayi huɗu ko yayi biyar ko yayi shida. Ina fata an gane. Amma a riwaya ta Hafsu, ta Warshu, dole sai ya ja ta haraka shida. Mun yi bayanin tana ɗaya daga cikin maddodin da yake jan su haraka shida. Ya ayyuhal ladina amanu, wannan amanu maddul badal ne. Mun yi bayanin maddul badal a shirye-shiryen da suka gabata akan cewa Warshi yana da wato fuskoki uku. Shi yasa duk wanda yake karatu da riwaya ta Warshu, farko abin da ya gamata ka tambaye shi da wani wajihi yake yi. Idan yana yi da kasrul badal ne, wato duk inda maddul badal ya zo zai yana ja harka biyu ne. To a nan abin da ya fi dacewa shine a dukkan Alkur'ani wato zai dinga karanta zawatul ya da fatha kamar Hafsu, ba zai yi karamar yamala ba, wato at-taqlil. Sai a zawatul ra, idan aka ce zawatul ra, kalmomin da suka tike da ra'un, ire-iren suna sara, wannan duk fuskan da mutum ya ɗauka na Warshi dole sai ya masu yamala karama. Sai dai surori guda 10 ko 11 tare da Shams idan muka sanya ta, wanda aka yi saɓani cikinta, wannan mun sha bayanin su, wanda suna farawa da Suratul Taha da Annajm, sannan da Suratul Ma'arij, bayan Ma'arij sannan Suratul Qiyama, huɗu kenan, sai Suratul Nazi'at biyar, sai Suratul Abasa shida, sai A'la bakwai, daga nan sai Suratul Layl, nawa kenan? Takwas, sai Duha 10, sai Alaq a tara, sai Al'alaq 10, sai Shams 11, wanda aka yi saɓani a kanta, wato kana da fuska biyu, amma dai ka yi yamala ko ka yi a ƙarshenta, saboda ta tuƙe da ha da ha. Duk fuskan da ka ɗauka kana da choice a ƙarshenta. Da wasu ayoyi cikin Suratun Nazi'at su ne Imamu Shatibi ya ishara wa mimma amalahu awakhiru ayi ma bi Taha wa ayin najm kay tata'addala wa fi shamsi wal layli wa fi al-layli wad duha wa fi qra wa fi wan nazi'ati tamayyala wa min tahtiha thumma al-qiyamati thumma fil ma'arij ya min halu aflahta munhila. Su ne surorin guda 11 ya dunkule su a baitoci guda uku. To a sai kalma ta arakahum, wannan duk fuskan da mutum ya ɗauka yana da choice, yana da fuska biyu. Arakahum, idan ya so ya yi yamala, in ya so ya yi fatha, an gane ku. Amma sauran zawatun ra qaulan wahidan. Shi yasa Shatib ya ce wa dhurra li warshin baina baina wa fi arakahum wa zawatil ya lahu al-khulfu jubbila. Jim ramzi ne na Warshu. Idan mutum ya ɗau tawassutul badal na Warshu, wato ire-iren su amanu da su iman da su adama, zai ja su amanu, iman, adam, zai ja maddul badal haraka huɗu a Warshu. To dole zai yi yamala karama duk inda ya same ta, sawa tsakiyan kalma ne, a surorin nan ne, a ina ne, duk inda ya samu zawatul ya ne, kalmomin da suka cike da ya'un, ire-iren su Musa, dole sai ya yi yamala karama. Kuma ba a sakin baki a ce Musa, wannan kuskure ne, yana ɗaya daga cikin kurakuran da muka fada a warshin gida da muka tashi. Sai wajen karamar yamala ana sakin baki, ana babban yamala, ana cewa Musa wadduhe, bar ana cewa ma warhe wallaili idza saje.
Har ana ƙarasa jiya. To waɗannan duka kurakurai ne wanda a wannan ƙaramar yamala ake. A tariƙul Azraq a Shatibiyya kuma Warshi yana da babbar yamala banda tariƙu Tayyibatin Nashr. Wannan wani ilimi ne babba a can, an gane. Amma a tariƙu Shatibiyya Warshi yana da babbar yamala a kalma ɗaya ce, ita ce tahe kawai. Amma sauran Ƙur'ani duka yamala ce ƙarama. To saboda haka in mutum ya ɗau tawassul badal ko ina dole sai ya yi yamala ƙarama. Idan ya ɗau tulul badal shi kuma a zawatur ra ko ina dole zai yi yamala shi ma. Mun yi bayanin zawatur ra, duk kalman da ta take da ra'un, wanda ra'un wanda za ku ga ana rubuta kaman ya a bayanta, ire-iren su nasare da su anneri duka sun shiga ciki, da su kafirin. Wannan duk fuskan da mutum ya ɗauka a warshi dole sai ya yi yamala ƙarama. Idan mutum ya ɗau tulul badal ya zo zawatul ya na dukkan Ƙur'ani banda surorin da muka ambata, to yana da choice, ikhtiyar. Idan ya so ya yi ƙaramar yamala, in ya so ya yi fata, da fuskan da mutum ya ɗauka ya yi idan ya ɗau tulul badal kenan. Wannan su ne hukunce-hukunce na wato aujuh thalatha, fuskoki uku na Warshu: qasrul badal da tawassutul badal da tulul badal. Wa aminu bi rasulihi yu'tikum, yana da ibdali a nan, yu'tikum kiflayn min rahmati wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Li alla Warshi yana karanta liyalla ya'lama da ya'un a nan maimakon hamza. Ahlul kitabi Allah ya qadirun, a nan Warshi yana cewa Allah ya qadirun, wato da tarqiqi. Shay yana jan shay harka huɗu ko shida. Wannan maddul allin din na wannan kalmar linul mahmuz, wato yana janta harka nawa? Huɗu ko shida, saboda mahmuza ce. Amma inda ire-iren su bait ne wanda ake kira sifatul lin a wasu malamai na tajwidi, duk da wannan istilahi ne na mutaakhirun, amma mutaqaddimun har shi ma kawai duka maddul lin suke kiran shi. Ina fata wadi. Min fadlillah wa anna al-fadla bi yadillah yu'ti, Warshi yana karanta yutihi man yasha. Wannan maddul wajib ne, yana jan ta harka shida Warshu, Hafsu haraka huɗu. Wallahu dhul fadli azim. Wannan tariqu Shatibiyya yana jan ta harka huɗu ne kawai, wato Hafsu. Idan muka lura da muka gama wannan suran, duka sun shiga sura ta gaba, wato Mujadala, sun yi basmala. Amma al'imamu Warshu yana da fuskoki guda biyar a wannan hali. Idan mutum yana karatu da riwaya ta Warsh annafi min tariq Lazraq, ya gama sura zai shiga sura, yana da fuskoki guda nawa? A guda biyar. Hafsu yana da fuskoki guda uku. Yanzu za mu ji fuskokin nan daga wajen aramomin da muke tare da su. Malam Baba Gana, a fara kawo mana fuska ta farko ta Warshu ta haɗa surori guda biyu, wato wajhul basmala. Na'am. Ko ka fara da asaktu ko alwaslu, wanda wasu suna gabatar mashi da saktu, wasu waslu. Na'am.
والله ذو الفضل العظيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها.
Na'am. Idan muka lura za mu ga Gwani Baba Gana da ya gama Suratul Hadid ya shiga Suratul Mujadala ko Mujadila, duka ana faɗa. Ya ɗan tsaya kaɗan ya ce azim, sai ya ce qad sami Allah, wato bai yi numfashi ba, bai ce bai yi numfashi ba, sannan sai ya shiga sabon sura. Wannan ana kiransa as-saktu. Wannan ya halasta a riwaya ta Warshu, ga wanda yake karatu da riwaya ta Warshu annafi. Sai fuska ta biyu. Na'am.
والله ذو الفضل العظيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها.
Wannan ana kiransa wasulu a akhir sura ma'a bidayati sura bidunil basmala. Idan muka lura za mu ga a rama Baba Gana da ya gama wannan suran ya shiga wata sura sai ya haɗa, wato kamar sura ɗaya ne. Ya ce wallahu dhul fadlil azimi qad sami'a Allah, ba tare da yayi basmala ba. Wannan shi ma ya halasta ga mai karatu da riwaya ta Warshu. Idan ya gama sura zai iya shiga sura ta gaba ba tare da yayi basmala ba, kuma ba tare da yayi saktu ba, sai ya haɗa surorin guda biyu. Sai fuska ta uku ta Warshu, ita ce yin basmala. Na'am.
والله ذو الفضل العظيم. بسم الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها.
Idan muka lura za mu ga ya haɗa surori guda biyu sai basmala tsakaninsu. Wannan sun samu fuskoki nawa kenan? Uku. Wannan fuska na ƙarshe da ya yi ta, Hafsu ya yi tarayya a ciki, wanda za mu ji fuskoki uku da Hafsu yake da su, wanda idan muka haɗa da biyu ɗin farko nasa sai ya kasance a fuskokin nan guda uku da za mu ji daga Aramma Muhammad Bello wanda Hafsu yake da su. To shi ma Warshi yana da fuskoki uku, sai a haɗa tare da fuskoki biyu ɗin da ya na farko, kun ga sun zama fuska nawa kenan? Sun zama fuska biyar kenan. To shi yasa ƙarshen sura da farkon sura Warshi yana da fuska biyar ne, Hafsu kuma yana da fuskoki guda nawa? Uku. Shi yasa Ash-Shatibi ya ce wasil waskutan kullun jalayahu hassala. Na'am, faddal.
والله ذو الفضل العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله.
Na'am. Idan muka lura za mu ga aramma a Gwani Muhammad Bello da ya gama sura ya tsaya ya numfashi, sai ya yi basmala, sai ya tsaya ya numfashi, sannan sai ya yi me? Ya shiga sabon sura. To wannan ana kiransa qat'ul jami'i, ana kiransa qat'ul aljami'. Wannan ya halasta ga duk mai karatu da riwaya ta Hafsu yayi wannan, haka ta Warshi ma ya halasta yayi wannan. Sai na biyu, wasulu Thani, wasulu al-awwal bithani, wasulu Thani bithalith. Ka zo mana da wasulu Thani bithalith.
والله ذو الفضل العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها.
Na'am. Idan muka lura za mu ga ya haɗa basmala da farkon sura. Wannan ya halasta ga duk mai karatu, in ya gama sura zai iya tsayawa ya ɗan huta ya numfashi. In ya tashi sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim qad sami Allah, kamar yadda ya ce, ba tare da ya yi numfashi ba, ko ya shiga duk suran da yake so. Wannan ana kiransa wasu Thani bi thalith. Har shi ma Warshi ya halasta mai karatu da Warshi ya yi wannan fuska. Na'am, sai fuska ta uku.
والله ذو الفضل العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها.
Mumtaz. Idan muka lura za mu ga da ya gama ƙarshen sura sai ya yi basmala, sai ya shiga sabuwar sura a numfashi guda ɗaya. Wannan ya halasta ga duk mai karatu da a riwaya ta Hafsu ko Warshu. Fuska ɗaya ne bata halasta ba, shine mutum in ya zo ƙarshen sura sai ya haɗa ƙarshen sura da basmala sai ya tsaya. Kawo mana fuskan da bata halasta ba.
والله ذو الفضل العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله.
Mumtaz. Idan muka lura za mu ga da ya gama sura sai ya yi basmala sai ya tsaya ya yi numfashi, sannan sai ya shiga sabuwar sura. Ga duk mai karatun Alƙur'ani, dukkan Ƙur'ani bai halasta mutum ya yi haka. Misali, idan ka gama sura bai halasta ka yi basmala ka haɗa ta a numfashi ɗaya sannan sai ka tsaya, sabida wanda yake saurare zai ɗauka wannan suran ta tuƙe ne da me? Da basmala. Kuma babu wata sura wadda ta ƙare da me? Da basmala a cikin Alƙur'ani. Shi yasa Imamu Shatibi ya ce wa mahama tasilha ma awakhir suratin fala taqifanna ad-dahra fiha fatathqula. Za mu tsaya nan saboda yanayin lokaci. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.